الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على من رفع الله في العالمين الذكرى، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى عز وجل: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال أيضا: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu once again a wannan wuri mai albarka na wannan masallaci na Usman bin Affan a wannan rana ta 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na shekarar 1447. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala albarkokin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi, ababen da zai zama mana shari muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kariya. A yan uwa, kamar yadda muka sani, ana tafsiri a wannan wuri, kuma ɗaya daga cikin malamanmu yake gabatar da wannan tafsiri, Sheikh Lawal Abubakar, kuma Allah ya mishi tafiya, ba za a samu ci gaba da tafsirinsa ba. A yi haƙuri. Sai kuma su malam suka ya mutso ni suka ce lallai sai ni ne in yi, in ci gaba da ga inda aka tsaya. To abin da zan gaya mana, lokacin da aka ce sai in yi, ina ta mamaki, na ce don me? Sai na tuna cewa kuma na kalli cewa shi malam babban limamin ya yi min Fulatanci ne a aikace, ya ce sai kai kai, kuma ya ba da doka ga kuma su malam wanda su ne ainihin masu gabatar da tafsiri a wannan wuri. So sai na karɓa da neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora a kan gabatar da wannan. Ba zan gabatar da tafsiri ba, sai dai zan gabatar da abin da zan kira shi ɗan tarjama abin da aka ji. Kuma ina murna kan cewa ga malamai na kusa, suna hagu da dama, gaba da baya. Saboda haka bana da wani haufi cewa da sun ji an yi wani kuskure za su gyara, domin in ka ji an yi wani kuskure a yanzu, dama lo in ainihin wurin kuskuren ne, kar ma ka ji mamaki, kawai ka ɗauka dama ya cancanci a yi kuskure. Ba irin su malam ne ba, suna tafsiri da sauran malamai za a ji kurakurai. Babban abin da zan so shine lokacin da aka ji wasu kurakurai a isar gare mu, a isar mu, insha Allah ni kuma zan gyara da yardan Allah. Saboda haka ko an ji, kar a ma damu cewa wai me yasa aka yi kuskure, dama can bagiran kuskuren ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana gaba ɗaya. Za a yi haƙuri da abin da za a samu, ba irin tafsirin su Malam Abubakar ba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mashi baiwa na Alƙur'ani, ya mashi baiwa na fahimta, ya kuma mashi ƙwaƙwalwa wanda yake mai faɗi. Na suna karatu muke ji sai mu ji kaman ya za a yi mu fusgo mu kwaso wasu ababe mu zuba. Shi kuma al'amarin karatu ba a fusgowa, sai dai a je a nema. In kai baka samu ba, baka samu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya karɓa ababen da za mu yi. Insha Allah, kamar yadda na ambata, tarjama za mu yi gwargwadon hali, kuma zan yi amfani da ɗaya daga cikin ko kuma biyu ko uku na tafsiran da suke rubuce don in bi, ba irin malam ba da za su buɗe littafi su ta magana da kan kansu. Amma ni insha Allah zan karanto ne na ga larabcin kuma in ɗan fassara shi, in na yi kuskure kuma a yi min gyara. Wannan saboda ainihin rashin matsayin na in yi wannan kuma da kuma rauni da nake da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa mana, ya kuma ba mu ikon yi daidai, kuma abubuwan da za mu yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'an gyara. Insha Allah zan yi ƙoƙari wurin Yin gwargwadon abin da zan iya, amma zan fuskanci wasu ababe a cikin al'amarin, musamman abin da ya shafi al'amarin tauhidi. Kullum nakan faɗi a kowane zama inda duk na samu kaina kan cewa malamai na tafsiri sukan faɗi cewa babu wani aya ko wata aya a cikin Alkur'ani face ta yi magana akan tauhidi. Wannan ko aya ne da ta yi magana akan abin da ya shafi tarihi, to za ka samu ta yi magana akan tauhidi. Kuma tauhidi shine babban al'amari. In an same shi, shikenan dukkan mun zama 'yan aljanna, ko ba haka ne ba? Hadisin Mu'azu bin Jabal ya tabbatar da wannan, cewa mutane idan suka yi ƙoƙari suka ba Allah haƙƙinsa, to duk Allah subhanahu wa ta'ala zai shiga da mu aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da mu aljannansa don rahamansa, ba don kuma ba don aikinmu ba. Sannan abu na biyu, insha Allah a fassarar da za mu rinka yi, za mu dubi 'yan ababen da suka danganci al'amuran da suka shafi fiƙihu, mu yi bayani gwargwadon hali. Sai dai ni za ku yi min haƙuri kan cewa ni na fi ƙwarewa da sani da fahimta na fiƙihun Malikiya. Saboda haka ƙila shi zan zubo muku, idan kun ji ya sha bamban da ababen da kuka saba, to ku yi haƙuri da shi, ku ɗauka haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, musamman ayoyin da za mu yi magana a kansu ko za a ci gaba daga inda malam ya tsaya. Ayoyi ne wanda suke akwai ahkam da yawa na fiqh, wanda insha Allah za mu yi bayani gwargwadon hali. Sannan kuma idan akwai wani yanayi da za a kawo al'amarin da bai shafi larabci mai faɗi ba, hukunce-hukunce na larabci, musamman abin da ya shafi nahau, da yardan Allah zan yi ƙoƙari gwargwadon hali in ɗan fitar mana da wasu ababe, amma irin waɗanda ba su wuce littafin Nahawul Wadih da ake yi ba na ɗalibai da muka yi a Islamiyya. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gudunmawa. Sannan kuma banda wannan, ba zai hana mu wurin duba ainihin munasaban ayoyin da kuma halin da muke ciki a yau ba, musamman abin da ya shafi shugabanci da kuma biyayya ga shugabanci. Don waɗannan al'amura al'amura ne guda biyu: shugabanci da ababen da suka shafi biyayya ga shugabanci. Al'amari ne wanda Musulunci ya ɗauke shi da mahimmanci, ko ba a bar su ba duka ɓangaren, saboda in akwai shugabanci kyakkyawa kuma akwai ɗa'a ga shugabanci kyakkyawa, to al'umma za su zauna cikin jin daɗi da walwala. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Kuma idan mun ambaci wani abu, ba muna faɗi ba ne kan ko suka ga wannan ko suka ga wancan, illa dai ƙoƙarin yadda abin ya gangaro mu ambata domin neman yardan Allah ko ni da kuma gyara. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Sannan wani yanki da kuma insha Allah za mu rinka ɗan tsokaci game da shi shine al'amarin yau da kullum, musamman abin da ya shafi sana'o'i. Wannan sana'o'i zai ɗauki abin yanki na abin da ya shafi aiki na gwamnati. Ni ma'aikacin gwamnati ne, so insha Allah za mu rinka gutsuro wasu ababe wanda za mu danganta shi da aikin gwamnati, domin a al'amarin ƙasa in aka samu aikin gwamnati ya kyau, aka samu siyasa wanda suke zuwa na ɗan lokaci su yi shugabanci suka yi kyau, to ƙasa ta yi kyau. Amma in ya zamo aikin gwamnati, waɗanda suke ayyukan gwamnati aka samu matsala, to ƙasa tana cikin matsala. To kuma musamman a ce an goya wannan matsalan da zuwan waɗanda za su zo su zauna su riƙe ragaman shugabanci na ɗan lokaci, su ne 'yan siyasa, to matsala sai ya ƙaru ya yawa, ya taru kuma ya abin nan ya yawa. To sannan kuma al'amarin da ya shafi nema kasuwanci, musamman mu nan muna anguwan kusa da masu kasuwa ne, shi yasa nan anguwan kasuwanci ne. So idan wasu ababe sun gitto da suke da munasaba da wannan, insha Allah za mu magana gwargwadon hali. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah kuma ya mana jagoranci a ababen da za mu ainihin karanta, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi saboda shi, kuma ya karɓa mana, kuma ya ba mu ladaddaki, kuma ya sa abin da za mu yi ya zama wani kariya ne gare mu daga shiga azabansa.
A jiya malam ya tsaya a aya na 122, sorry, a 222, afwan, da 32. A yakuri, gashi ni ban sa glass kuma gashi ban hanguwa da yawa. Allah ya sa mu dace. So insha Allah za mu tashi daga aya na 233 da yardan Allah. Na'am. إذا طلقتم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن، فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Amma yake cewa la tazalu al-ayatu karima tatahaddathu an ahkami talaq. Har yanzu dai ayoyin nan masu girma suna yin bayani akan al'amarin da ya shafi hukunce-hukunce na saki. Wa tuwaddih tariqatahu, sannan kuma suna bayani kan hanyoyin da shari'a ya yadda a yi ainihin al'amarin saki, wa shurutahu, da kuma sharuɗan saki, wa adabuhu, sannan kuma da ladubbai na ainihin saki. Kowane hukunci a ƙa'ida na shari'a za ka samu cewa an kawo hukunce-hukunce game da shi, sannan an kawo sharuɗai game da shi, ba a bar shi nan ba, kuma an ba shi ladubbai da ya kamata mu mu kiyaye da su. Wa tanha anil iza wal idrar, kuma tana hani akan cutarwa wanda yake faruwa tsakanin ainihin abin nan, ainihin tsakanin miji da mata. Wannan al'amari kwanakin da aka yi kwanan nan, malam yana ta bayani akan ababen da suka shafi zamantakewa a gida tsakanin mata da miji, har aka zo magana akan abin da ya shafi saki. Saboda mene? Saboda ainihin kiyaye haƙƙoƙi na mai rauni, musamman mata. Shi yasa aka kawo, aka jero hukunce-hukunce da suka shafi saki, hukunce-hukunce na zamantakewa, saboda tabbas tsakanin miji da mata akwai wanda yake da ƙarfi, akwai kuma wanda yake da rauni. To tun da mace tana da rauni, ayoyi da suka zo da yawa sun zo suna magana akan mace, akan saki, akan zamantakewa, don saboda a samar da wani yanayi wanda za a ba mai haƙƙi haƙƙinsa, musamman ita mace mai rauni. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wai za tallaqtumun nisa, ya ku bayan Allah mazaje, idan kuka saki mataye, fa balagna ajalahunna, sannan suka ainihin cika ainihin iddansu, fala ta'dhuluhunna, ku waliyansu kar ku hana su an yankihina azwajahunna, cewa su auri mazajensu wanda suka sake su. Bayan an yi saki kuma har aka cika idda, idda ya cika ba a yi kome ba. Wannan ana magana akan saki ɗaya da saki biyu, sai ba a yi kome ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira ga waliyai cewa fala, cewa mene? Fala ta'dhuluhunna, kar ku hana su matayen an yankihina azwajahunna, su auri mazajensu na baya. Idza taradaw bainahum bil ma'ruf, in dai har suka samu yarjejeniya tsakanin su da abin da shari'a ya yarda da shi. Zalika yu'azu bihi, wannan shine ake muku wa'azi da shi ga wane? Man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, ga ɗaya daga cikin ku ko ku waɗanda kuka yi imani da Allah kuma da rana ta ƙarshe. Zalikum azka lakum wa athhar, wannan shine mafi amfani zuwa a gare ku. Azka anan shine anfa, Ma'ana abin da yake mafi amfani gare ku, wa athhar, kuma yafi zama tsarkakakke. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ya san komai, wa antum la ta'lamuna, ku kuma ba ku san komai ba. Dan adam yana iya sanin wani abu, amma abin da ya sani dan kankani. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku wani yanki na ilimi ba face dan kaɗan. Saboda haka wane ne wanda yake da ilimi na komai? Allah subhanahu wa ta'ala. Al'amarin tauhidi. Malam ya ce a wannan ayan, ai idza tallaqtumun nisa, idan kuka saki mata, wanqaddat iddatuhunna, sannan iddansu ya cika, to ku waliyai fala ta'dhuluhunna ya ma'shar al-awliya, ya ku waliyan mataye, kar ku hana su min al'audati li azwajihinna, kar ku hana su kome su koma su ci gaba da auren mazajen nan nasu na baya. Idza salahat al-ahwal, in abubuwa suka gyaru baina zawjayn, tsakanin ma'auran nan guda biyu, da miji da mata wanda suka rabu, suka zo daga baya, bayan mace ta yi idda, ta gama idda, sai suka zo suka zauna suka ce bari su gyara. To idan suka zo suka bijiro muku cewa za su yi wannan gyara kuma za su koma su yi aurensu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni mai ƙarfi cewa fala ta'dhuluhunna, kar ku hana su su koma, an yankihna azwajahunna, su auri mazajen nan nasu da suka ainihin sake su. Malam ya ce rawa anna Ma'qil ibn Yasar, an ruwaito cewa Ma'qil ibn Yasar, ɗaya daga cikin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zawaja ukhtahu rajulan min almuslimin ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya aurar da wata 'yar uwarsa zuwa ga wani ɗaya daga cikin musulmai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kanat indahu ma kanat, sai ta kasance tare da shi zuwa wani lokaci abin da ya kasance. Thumma tallaqaha, sai shi mijin ne ya saki watan nan matan tatlikatan, saki kwara ɗaya. Lam yuraji'ha, har sai da ta gama iddanta bai maido da ita ba. Mun san a baya malam ya riga ya mana bayani kan at-talaqu marratan, cewa saki biyu ne waɗanda ake yin kome a cikinsu, saki na farko da saki na biyu. To yanzu an yi saki na farko, har ta yi idda bai koma da ita ba, bai ce na koma da ke ba. Don miji yana da iko idan ya yi saki, mata tana ta yi jini na farko, ta yi jini na biyu, ko ta yi tsarki na farko, ta yi tsarki na biyu, yana iya mai da ita kafin ta yi jini na uku ko kuma kafin ta yi tsarki na uku, kamar yadda malam ya magana akan alƙuru a baya. To a nan an zo gaba ɗaya har ya kai ta yi jini uku ko kuma ta yi tsarki uku, bai mai da ita ba. To shine da wannan abu ya faru, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta fahawayaha, bayan an rabu sai gashi yana son ta, sai zuciyan shi ya karkata zuwa wurinta, gashi kuma ta gama idda. Ba nan ya tsaya ba kawai, malam ya ce summa fahawayaha wa hayawayathu, ita kuma ma ta komo tana son shi mijinta. Akwai wani karin magana da Hausawa ke cewa mata da miji sai wa? Sai Allah, sai Allah. Sai gashi sun komo duka suna son juna. To me zai faru? To da suka zo suna da son juna, sun khatabaha ma'al khuttab, sai ya zo ya shiga cikin masu nema. Tunda kowa ma ya ganta ya ga cewa ta gama idda, zai neme ta. Sai shi kuma mijinta na baya sai ya zo yana so ya koma da matansa, ma'ana ya sake aurenta. Fakara la, sai shi Ma'qil ya ce mashi, shi Ma'qil shi ne wanda ya bashi aurenta, sai ya ce mishi a karamtuka biha, Wa zawwajtuka fa tallaqtaha, kai ɗin nan na girmama ka, na baka matsayi, sannan na auren maka da ita, kuma ka zo ka sake ta. Ka san akwai ciwo, kana waliyi, kana wanda yake kula, ko uba ko abin nan, waliyi na mace, a ce an aure ta kuma an sake ta. Sai shi Ma'aqil ya nuna ma shi wannan mijin nata cewa na girmama ka, saboda girmamawa ne a baka mata, to an baka kuma ka sake ta. Sai shi Ma'aqil ya ce, wallahi la tarji'u ilaika abadan, wallahi ba za ta koma wurinka ba har abada, sai dai in je in nemi sabon saurayi, wani mai nema da zai zo yanzu shine zan aura mawa, ba kai ba. Fa'alima Allahu hajatahu ilaiha wa hajataha ila ba'liha. Allah subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki mai sanin kome da kowa gaba ɗaya, ya san abin da yake cikin zuciyarsa na yanda yake son ta, kuma ya san abin da ke cikin zuciyarta na yanda take son shi. Allah ne ya sani, shi Ma'aqil bin Yasar radiyallahu anhu bai sani ba. Shi yasa a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Allah shine masani, ko kuma ba ku sani ba. Sai ya zamo Allah ya san cewa yana son matansa. Mata da miji sai wane? Sai Allah. Ita ma tana son mijinta. Shikenan, fa'anzalallah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayan: wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna. Sai Allah ya saukar da cewa idan kuka saki mataye kuma suka gama idda, to ku waliye kar ku hana su su maida ainihin aurensu da mazajensu. Falamma sami'aha Ma'aqal, yayin da Ma'aqal radiyallahu anhu ya ji wannan ayan an saukar, fakala sami'na li rabbi sam'an li rabbi wa ta'atan, yace na ji abin da Allah ya saukar kuma da'a 100% zuwa ga Allah. Nan take in ji Ma'aqal. Thumma da'a, sai je kira wancan ainihin miji, faƙala sai ya ce, uzawwijuka wa ukarrimuka, zan aurar maka wannan matan, sannan kuma zan girmama ka. Sai ya mene? Sai ya canza daga abin da ya alkawari cewa ba zai maida mashi ba har abada. Shikenan sai aka zo aka maida aurensu, suka koma suka yi aure. Saboda mene? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayan akan wannan magana. Shine sababin nuzul na wannan ayan akan Ma'aqil ya ce mata yar uwarsa ba za ta koma gidan ba. Al'amarin mata da miji yana da girma. Zan ba mu wani labarin da ya faru live wanda na san shi. An yi wani aure muna yara. Na tabbatar lokacin na san cewa muna ƙanana ma mukan ɗauki abinci mu kai gidan auren, mu kai saboda ƙunci da kuma rashin jin daɗi a cikin wannan gida. Wanda in kaji ya ce muna yara, kafin a zo shekaru 10 aka yi wannan auren, aka ci gaba da wannan auren har girmanmu muna ganin akwai matsala da wannan auren. Shikenan ana nan sai waliyai sai suka zo suka yi wani abu. Duka wannan zancen bai fi shekaru 10 zuwa 15 ba a baya. Sai suka ce irin wannan auren wahala, fitina, yaƙi ya kasa cinyewa. So abin da ya fi shine kawai sai aka ɗauke ita matar, aka ba wani ƙanin babanta, aka ce ta je ta zauna tare da shi. Ta je ta zauna tare da shi a wani gari ma ba garin da suke ba. Kar mu manta, in ana zancen shekarun da yawa, ina zancen an yi auren nan tun 70s. Kuma an zo an wani abu a irin kila ko 2000 da wani abu. To shikenan ana haka sai tana can gidan abin ɗan uwan mahaifinta. Ya ce suna zaune wata rana kawai sai ta fashe mishi da kuka. Ta ce ita yau sai ɗakin mijinta, yau ɗin nan sai dai ɗakin mijinta. Dole aka shirya ta. Ya ce sai ya kira babba, sai ya kira babba ya ce ga abin da wacce fa ta ce. Ya ce to a sa ta a moto ta iso gida.
Nan take dole aka shirya aka maido ta gida, ta koma wurin mijinta. Kuma shi kenan har yau suna zaune mata da miji sai Allah. Saboda haka kar ɓacin rai da rashin jin daɗi ya sa a yi ƙoƙarin a raba tsakanin mata da miji. Al'amarin saki al'amari ne mai girma, amma yana zuwa a matsayin larura. Mu kuma kar ya zamo saki mu mai da shi kawai wani abu ne kawai yanzu sha yanzu magani yanzu nan da nan an yi. Bai dace ba, musamman al'ummanmu an yi nisa a kan sake-sake. Za a yi aure bai daɗe ba sai ka ji an ce an rabu. Allah ya sauwaka. Shikenan sai aka mai da auren shi ita watan nan matan yar uwan Ma'qil ta koma wurin mijinta ta zauna. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Mu ci gaba.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Ga wani fa'ida kafin mu shiga aya na gaba. A malam ya ce ƙalin Imamul Fakhar, malam ya ce Imamul Fakhar Razi ya ce a tafsirinsa. Kullum nakan tuna wani bincike da aka yi. Mun san Imamul Fakhar Razi yana cikin masu tafsiri, yana da littafin shi na tafsiri. Akwai kuma Imamu Suyuti, shi shine yana da tafsirinsa, kuma shine ya gama yankin littafin Jalalaini. Shine malaminsa Imam Al-Mahalli ya fara, Allah ya mashi rasuwa, shi kuma zo gina ya gama wannan littafin tafsir. Akwai wani magana da ya yi game da Fakharu Razi, ya ɗauko magana, ya kawo magana game da ainihin tafsirin Fakharu Razi. Bayan ya kawo ya yabe shi, ya yabe shi, sai ya ce Fakharu Razi komai tafsirinsa ya kai sai dai tafsiri kawai. Komai tafsirinsa ya yi dukkan abin da ya kawo, sai dai mene? Sai dai tafsiri. Me yake nufi a wannan? Shine babu tafsiri. Wannan da Imamu Suyuti babban malami ne na tafsiri kuma na hadisi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mace baiwa kala-kala. To sai ya yi wannan magana, duk da yake akwai wasu malamai da suka yi magana kuma suka yi raddi ga Imamu Suyuti. Da wannan nake jawo hankalinmu, idan mun ji magana tsakanin malamai wani ya soke wani, to kar mu shiga. Mu almajirai kar mu mene? Kar mu shiga, amma mu karanta don mu fahimci saƙon. Domin dukkansu sun yi tafsiri, kuma kowa dukkansu ana ɗauko reference ana sanya shi a matsayin tafsirinsu. Shi yasa Imamu Sabuni ya kawo wannan magana na Fakharu Razi cewa alhikmatu fi ithbati haqqi raja'a, shi hikima game da ainihin tabbatar da haƙƙi na mai kome game da aure, annal insana ma dama ma'a sahibihi, cewa mutum yana nan tare da wanda yake so, la yadri hal tashukku alai al mafaraqa aw la, bai sani ba shin wannan rabuwan da aka yi ya zai wahalar da wannan da suka rabu, shin zai wahalar da shi ko a'a. Idan aka yi rabuwa tsakanin mata da miji, akan shiga cikin fence.
Akan shiga cikin mene? Akan shiga cikin pains, hankali yana tashi, kuma rai yana ɓaci. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala shi ne ya san abin da ya faru, ya ce kar a hana su su koma su ci gaba da aurensu. Malam Fakharu Razi ya ce fa'iza faraqahu fa inda zalika yazhar, yayin da aka rabu to a lokacin ne yakan bayyana. Miji ya je yana ta ciwo, mata ta je tana ta ciwo, ko ba wanda ya san wannan sai su, don suna matsewa akan abin da ya faru. Wallahi yakan kai har namiji ya fada cikin mummunan rashin lafiya saboda rabuwa da matarsa. Mace ma takan fada cikin mummunan rashin lafiya saboda rabuwa da mijinta. Wannan ɗabi'a ne na ɗan adam, musamman sun zo sun zauna tare, ko musamman Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya akwai rabo tsakaninsu da 'ya'ya. Falau ja'ala Allahu talaqata alwahida mani'atan min ruju, da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya saki kwara ɗaya ne kawai, ko da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya saki ɗaya ne kawai, idan aka yi ba kome. Malam Fakharu Razi ya ce la'azamat almushakka, da wahalan zai yawa, da ya girma. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya za a yi saki ɗaya, za a yi saki biyu, kuma za a koma ma juna a ci gaba da aure. Hasali ma saki uku ma za a koma a yi aure, domin saki uku idan an yi, hatta tankiha zaujan gaira, har sai ta auri wani miji wanda ba shi ba. To idan ke ta yi auren kuma daga baya ta zo yana son ta, tana son shi, suka yi kome. To duk wannan yanayi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar na su kome tsakaninsu, kuma akwai alkhairi a ciki. Malam Fakharu Razi ya ce to wannan Allah subhanahu wa ta'ala ne ya san irin pains, irin wahalhalu da namiji zai shiga da kuma wacce za ta shiga. In kad tazahara al-mahabba ba'da al-mufaraqa, domin yakan bayyana cewa akwai wani soyayya na daban bayan an rabu, sai ya zamo yana son ta, ita ma tana son shi. Saboda haka a ƙyale su su yi aure. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal walidatu, kaga su iyaye mata, yurdi'na auladahunna, za su shayar da 'ya'yayensu haulaini kamilaini, shekaru 2 cikakku. Shekaru 2 yana da wata nawa? Wata 24. Wannan shine shekaru 2 cikakke. Liman arada an yutimma rada'a, amma ga wanda yake nufin cika ainihin shayarwa, wanda yake nufin cika shayarwa, to ainihin shayarwa shekaru 2 ne kawai, kar a wuce haka. Amalan yake cewa, ko ɗaya daga cikin malaman tafsiri yake cewa wannan khabar ne cewa walwalidatu, su iyaye mata su ne za su shayar da 'ya'yansu. Khabari ne a Larabci, amma bi ma'anar amr, amma umarni ne. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa su waɗanda suke masu iyaye mata, to su shayar da 'ya'yayensu haulaini kamilaini, su shayar da su shekaru 2 kawai, kar a wuce. Ma'ana umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Liman arada an yutimma rada'a, ga wanda suka yi nufin su cika ainihin shayarwa. Wa alal mauludi lahu rizquhun, amma ga wanda aka yi mashi haihuwa, ma'ana uba, a kan shi rizquhunna, a ciyar da su. Ma'ana rizq nan shine tu'muhunna, abin nan ba su ainihin abin nan abinci, wa kiswatuhunna, da kuma ba su ainihin tufafi, bil ma'ruf, gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya huwace mishi. La tukallafu nafsan illa wus'aha, domin Allah ya ce ba a ɗora ma rai abin face abin da zai iya. Ma'ana ba za a sa mishi ya bata abin da ba zai iya ba, ya bata abin da zai iya gwargwadon hali. Sai Allah ya ce la tudarru walidatun bi waladiha, kar a cutar da ainihin ita uwa game da ainihin sha'anin ɗanta. Wannan ana magana ne akan saki.
Rabu, akwai ɗa da yake za a shayar da shi. Kar a cutar da uwa saboda al'amarin ɗanta. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala mauludun lahu bi waladi, sannan shi ma wanda aka yi haihuwan shine uba, to shi ma kar a cutar da shi game da ainihin ɗansa. Ma'ana kar a cutar da matar, sannan kuma kar a cutar da shi mijin. Don mene? Don an rabu, kada zama akwai cutarwa. Wa alal warith misla zalik, sannan akan wanda yake magaji, ma'ana wanda zai ci gadon ɗaya, to mislu zalik, shi ma hukuncin yana akan shi haka, shi ma kar a cutar da shi alhali shi ne ke kula da ɗan akan ainihin uwar da take shayarwa. Sannan shi ma wanda zai zamo magaji, to ya zamo kar a cutar da shi akan wannan. Wa alal warith mislu zalik fa in arada fisalan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan suna nufin su yi yaye, kalmar fisal daga faslu ne, ma'ana rabe abu. To fisal a nan shine yayin da za a raba shi daga nonon mahaifiyarsa. Idan su biyun suka nufin su tsayar da su yi yayen wannan yaron, an taradin minhuma, sai ya zamo yarjejeniya ne tsakanin shi uba da ita kuma uwa wacce take shayar da ɗanta. Wata shawarin, sannan kuma da shawara tsakaninsu, fala junaha alaihima, to babu laifi a kansu akan haka. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, amma idan kuna so ku shayar da yaranku a wurin wata matan da ba matarku ba ko ba uwarsa ba, fa in aradtum an tastardi'u auladakum fala junaha alaikum, babu laifi a tsakaninku. Ma'ana yakan zo yanayi wanda zai kasance ba ita mahaifiyar ce za ta shayar ba, amma za a ɗauki yaron a ba da shi zuwa ga wacce za ta shayar da shi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu laifi tsakaninku, amma idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, idan kuka bayar abin da ainihin kuka bayar akan shari'a, ma'ana abin nan da kuke ciyarwa kuka bayar shi ma ga wacce za ta shayar, to shi kenan ba komai akan haka. Wattaqullah, amma duk wannan ababen da za ku yi, ku ji tsoron Allah game da shi. Wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir, ku sani cewa Allah ga akan dukkan abin da kuke aikatawa mai ganin ku, yana ganin kowa. Wani magana ne nan? Tauhidi. Ma'ana mu sani ko me muke yi Allah yana ganin mu, ko me muke yi Allah yana ganin mu. Babu wanda ke da wannan matsayin sai wane? Sai Allah subhanahu wata'ala kawai, shine yake ganin kowa. Yanzu ga waje, ba mu ganin abin da ke faruwa a waje, saboda mene? Saboda ba mu da matsayin wannan. Allah yana ganin kowa, da mai girma da mara girma da ɗan ƙanƙani, hatta nan fi hujra, har ainihin abin nan kyakkyashe ake cewa abin nan tururuwa a cikin raminta, Allah yana ganinta a lokaci guda. Yadda Allah ke ganin mu, duk da girman mu girma ne wanda yake ƙanƙani a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, yana ganin mu gaba ɗaya. To ba mu ba, har abin ma da suke ƙanana wanda ba a iya ganin su sai an amfani da abin tauraron ganin hangen nesa za a iya ganin su. To Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin komai. Shi yasa kar mu ba Allah matsayin cewa bai ga abin da muka yi ba. Tauhidi ne babba, kuma abu ne wanda yake mai girma. Malam ya ce lamma zakara ta'ala jumlatan min al-ahkam al-muta'alliqati bin nikah wa talaq, bayan Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana, yayi bayani akan ababen da suka shafi hukunce-hukunce na aure da kuma saki, wal idda, da kuma idda da mace take zama ta yi bayan saki, wa raja'a, da kuma maidota da ainihin miji kan yi kafin ta gama idda, wal adl, da kuma hana ainihin su waɗanda suke masu waliyai kansu kar su hana abin nan mataye su koma wurin mazajensu da suka aura. Zakara fi hadhihi al-ayati karima, a wannan aya da muka karanta, Malam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci hukumar rida, hukunci na ainihin shayarwa, li'anna talaq yahsul bihi al-firaq, wanda idan saki ya haɗu cewa an samu ainihin abin nan saki tsakani, an samu rabuwa na aure, faqad yutalliqu rajulu zawjatahu, a yayin da namiji ya saki matarsa, wa yakunu laha tiflun, tana kuma tare da ɗanta, turdi'uhu, wanda take ka abin nan shayar da shi, wa rubbama adaa'at at-tifl, wannan yana iya kaiwa a samu cutarwa ga shi yaron da aka haifa, saboda yanzu an raba aure, za a iya samun cutarwa ga ainihin wannan yaron da aka haifa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo hukunci game da wannan al'amari. ربما أضاءت الطفل أو حرمت الرضاع, ko kuma a haramta mashi ainihin shayarwa ko shan nono, intikaman min az, wanda yakan iya zuwa daga ainihin ko matan ko mijin, dan kawai a cutar da ɗaya. Ka san wani lokaci an rabu sai ga ana ta kai komo, ana ta kai ma juna hari, ana ta kai ma juna munanan maganganu. To zuciya kar ya ɓaci. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo hukunci game da ainihin abin da ya shafi ɗa, saboda shi ɗa shi ne ya laifin? Eh? Ba shi ne ya laifin ba, shi ya saki, ke kika yi wani abu da kila ya kawo aka rabu. Ashe laifin yana wurinku ne ku mazaje iyaye da kuma ainihin mata, iyaye mata. To ya za ku yi ku bari matsalan ku ya shafi yaro? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo hukunce hukunce. Intiqamun min ar-ruju' min az-zawj wa idha'an lahu fi waladihi, da kuma cutar da shi game da ainihin ɗansa. Lizalika waradat hadhihi al-aya, saboda wannan ne ayan nan ta zo litundiba alwalidat, dan a ladabtar ko kuma a kawo abin da yake ladabi ga waɗanda suke mataye wurin ciyarwa, almutallaqat, waɗanda aka sake su, wajen mataye waɗanda aka sake su, ila ri'ayatul atfal, saboda su tsaya su kula, su ba da ainihin kula da wannan yara, wal ihtimam bi sha'anihim, da kuma lura da al'amarinsu. Thumma Aqaba zalika bi bayani hukm al-firaq, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo magana akan hukunce hukuncen da ya shafi rabuwa bainar zauj, to tana cancantan ainihin rabin sadaki au kamil, ko kuma ainihin cikakken ainihin sadaki. Shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alwajib alal ummahat, abin da yake wajibi akan iyaye mata, an yurdi'na auladahunna limuddati sanatayn kamilatayn, shine tsawon shekaru 2 cikakku, amma liman arada an yutimma rada'a, ga wanda suke nufin su cika ainihin shayarwa. Ai idza sha'a walidan, idan su iyayen guda biyu da mijin da matan sun yi nufin itmama rada'a, su cika ainihin shayarwa, wala ziyadata alaihi, amma su sani babu ƙari akan haka. Da wannan yana nuna cewa babu ƙari akan shekaru 2, in aka yi shekaru 2 ya isa, ba za a ƙara ba. Wa alal ab nafakatul walidat, to kuma akan miji ne ya ciyar da ainihin ita matar da take shayar masa da ɗansa. Yanzu sun rabu, ba aure tsakaninsu, ko kuma babu aure a yanzu, tana shayar da ɗansa, so zai ciyar da ita kuma zai shayar da ita kuma zai tufasar da ita, zai ba ta tufafi, zai ba ta abin nan ciyarwa, kuma zai kula da lafiyanta. Domin mene? Domin wannan kula da lafiyanta da kuma shayarwar da take yi shine zai ba ta daman ta shayar da wannan yaron. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la tukallafa, shi kuma zai yi ne gwargwadon abin da yake da shi. Ai takunu nafaka bi qadri taqa, zai zamo ciyar wannan gwargwadon abin da yake. Li'annahu ta'ala la yukallifu nafsan illa wus'aha, domin Allah subhanahu wa ta'ala baya dora ma ainihin rai face abin da za ta iya.
Sannan Allah ya ce la yadurru walidani bil walad, su iyaye biyu ɗin nan kar su cutar game da ainihin yaron su. Fa yufarrit fi ta'ahudihi, kar su zo su hana ainihin saman mashi da haƙƙinsa, su yi sakaci wurin ba da haƙƙin shi wannan yaro. Wa yukassir aw yukassira fi ma yanbaghi la, ko kuma su zamo sun tauye akan abin da ya dace su yi mashi wannan yaro. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to a wannan yanayi la aw yudaru ahaduhuma al-akhar, ko kuma ɗayan su ya cutar da ɗaya bi sababil walad, saboda ainihin yaron. Wannan abin yana faruwa a cikin al'ummar mu sosai. In kana so ka san wannan, ka ji kotu, za ka ga matsaloli daban-daban na aure, na zamantakewa. Shi yasa wasu lokuta idan abubuwa sun faru, alƙali yana da experience wasu lokuta fiye da malamai. Al'amarin da ya shafi gado, alƙali za ka samu yana da experience fiye da malaman da suke karantarwa. Al'amarin aure, za ka samu alƙali yana da experience da yawa fiye da malamai, domin matsaloli za su gangaro kuma ya solving ɗinta, har wani abin kuma ya zama ya mashi wahala, ya tura zuwa ga wani kotu ko ya je ya zama na musamman ya ta kallon matsala. Wallahi in ka je kotu ka ga yadda ake turka-turka. Na taɓa ganin wani abu da ya tayar min da hankali a kotu. Aka zo, ‘ya'ya suna hannun miji. Wannan al'amarin da ya shafi habana, wanda shi ma za mu bayani a kan shi insha Allah. Renon yara idan an yi rabu yana hannun wa? Yana hannun mahaifiya. To amma shi mahaifin ya ba da wasu uzurori, amma alƙali ya yanke cewa a koma da su, sai bai koma da su ba. A nan take alƙali ya ce a tsare shi a wani wuri. A je yanzu aka taɓa alƙali haƙuri. Sannan alƙali ya ce maza maza a je ya kwaso yaran nan ya zo da su kotu. Aka tafi aka kwaso yaran nan aka zo da su kotu. Na ɗan cikar da hawaye a lokacin. Sai na je na same su, na ce, na keɓe su su biyu. Ya ce musu, wane ce ba a iya dawo da wannan auren? Suka ce ai saki uku. Na ce ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki uku ne. Akan yaran to sai su ya kama ni. A'a, yanzu za a rabu, kuma yaran nan duk ƙanana, yara uku ko huɗu. Shi uba bai so ya rabu da 'ya'yansa, ita kuma uwa ba ta so ta rabu da 'ya'yanta. Amma yanzu saki ya zo ya faru, sai an samu matsala. To sai ya zamo idan an samu irin wannan yanayin, sai a zo ana cutar da juna. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yayi magana ya ce la tudaru walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi. Dukkan su kar wani ya cutar da ɗayan su. Su tsaya su biya yaran nan, su riƙe su gwargwadon hali don ba su ainihin abin da ya dace na haƙoƙinsu. Fa in arada fisalan, yayin da suka malai ce fa iza tafaqa alwalidan ala fitanihi, idan su iyayen biyu suka yi ainihin dace ko kuma suka yadda suka yi ittifaki akan cewa su yaye wannan yaron qabla alhawalai, kafin abin shekaru 2, wa ra'aya fi zalika maslahatan, kuma suka ga cewa akan irin wannan akwai abin da yake kyakkyawan abu, ba'da at-tashawur, bayan sun yi shawara tsakaninsu, fala ithma alaihi ma, to babu laifi a kansu in sun yi haka. Dan wani yanayi zai zo ya zamo abin nan a ɗauke yaro daga sha abin nan shan nono a lokacin yafi, sai suka kalli wannan yanayi, sai suka bada ainihin suka abin nan ittifaki tsakaninsu, suka dace tsakaninsu, suka ce sun yaron a sauke shi daga nono duk da bai kai shekaru 2 cikakke ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce babu ainihin babu laifi. To amma idan suka yi nufin cewa a je a shayar da shi waninsu ba su ba, to shi ma Allah subhanahu wata'ala ya ba su ainihin cewa suna iya yin haka.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ƙarshen aya cewa inna Allah wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir. Ku ji tsoron Allah kuma ku sani Allah yana kallon ku game da ƴaƴayenku, yana kallon ku game da abin da kuke yi tsakaninku. Kar ya zamo don rabuwa tsakaninku ya zamo a cutar da ɗa. Yana kallon ku kuma yana kallon abin da kuke. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
To wallazina yatawaffawna minkum, waɗannan da aka mutu aka bar su, ma'ana wanda ku mazaje suka mutu suka bar su, ma'ana suwa ne na mata, wa tazaruna azwajin, suka bar mataye, to waɗannan matayen ya tarabbasna bi anfusihinna, za su haƙurar da zuciyoyinsu, za su zauna na tsawon lokaci da za su yi idda, arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Wannan wata 4 da kwana 10 na lissafin ainihin lissafi na watanni na musulunci. Saboda haka in ya faru sai a ƙirga watannin, a ji wace rana ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mawana rasuwa, to sai a duba kamar yau 16 ga watan Ramadan, to shikenan sai ƙirga ya fara daga yau, sai a je Shawwal shi wata ɗaya, Zulqa'ada wata 2, Zulhijja wata 3, Muharram, afwan, Zulhijja wata 3, sannan Muharram wata 4. To da an je watan Muharram sai a ƙara kwana 6, zai zamo kwana 16. Yau kwana 16 ne? Kwana 26 na ainihin Muharram. Daga nan shi kenan an samu wata 4 da kwana 10. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai su zauna su yi haƙuri da kawunansu su mata zuwa ainihin wata 4 da kwana 10. A alal nisa'il allawati ya mutu azwajuhunna, akan matayen da mazajensu suka rasu, an yamkusanna fil idda, su kasance sun zauna cikin idda arba'ata ashurin wa ashira, cewa kwana 10, wata 4 da kwana 10, hidadar suna masu ainihin abin nan takaba ala azwajihinna, akan mazajensu da suka rasu. Wa hadha al-hukmu li ghayri al-hamil, amma wannan hukunci ga ba ya bai shafi wacce take mai ciki ba. Ita mai ciki a wannan bai shafe ta ba. Amma alhamil fa iddatuha, amma ita wacce take mai ciki iddanta shine wad'ul ham, shine ta haifa abin da ke cikinta. Da kaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Talaq, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Su kuma waɗanda suke ma'abota ciki, wanda suke da ciki, shine iddansu shine idan sun haife abin da ke cikin cikinsu. Ko da yau ne mutum ya rasu sai mace ta haihu, shikenan ta yi idda. Akwai hukuncin cewa da zai yi wani abu ya faru wanda rasuwa zai iya faruwa ba a sani ba, da kuma ainihin haihuwan yaro. Misali, idan ya zama mutum ne ya rasu ba a sani ba da safe, sai matarsa ta haihu da azahar, sai daga baya labari ya zo bayan kwanaki, to sai a duba tsakani a kalli hukunci, sai a yi kan cewa wane ne ya fara, shin ɗan ne aka fara haihuwa ko kuma mahaifin ne ya fara rasuwa? Wannan malamai sun kawo wannan hukunce-hukuncen abin da ya shafi gado, musamman ya zamo magada biyu sun mutu lokaci ɗaya. Idan suka mutu lokaci ɗaya, sai a duba shin wani yanayi ne Zai iya ba da fahimtan wane ya riga wane rasuwa. Ka san akan yi hatsari a ce duk an rasu. To da za a yi bincike a zo a ce ai lokacin da aka zo an ga wane ya yi motsi, ta yi uba da ɗa sai suka haɗu, aka samu hatsarin mota sai suka rasu. To sai wanda suka ɗauki gawansu sai suka faɗi suka ce a lokacin da ya faru mun ga wane jikin shi ya ɗan yi motsi. To sai a ɗauka wane wanda jikinsa ya motsi a wannan lokacin wancan ya riga shi rasuwa. Saboda mene? Saboda a ba da haƙƙin gado. Kenan shi wanda jikinsa ya motsa, to lokacin za idan an zo rabon gado shi zai gaji wanda ya riga shi rasuwa. Malamai suka kawo cewa da zai zamo sai ba a gane waye rasuwa, to kowane zai ci gadon kowa. Eh, mun ji wannan, kowannensu zai ci gadon juna. Idan aka zo raba kayan wani sai a raba a ba wani, shi ma idan aka zo raba kayan wani za a raba a ba wani. To shi yasa al'amarin shi ma idan ya zomo game da haihuwa sai a duba cewa wani lokaci ya faru, ya faru ba a sani ba sai aka ji. To idan da kiyasi zai zo, ta haihu kenan sai mijin ya rasu. Yanzu menene ita? Ta tashi daga hukuncin mai mene, mai ciki, ta koma hukuncin suwa ne? Eh? Ta koma hukuncin wata 4 masu kaba, wata 4 da kwana 10. Mun gane wannan bayanin ko? Saboda mene? Saboda kowane a bashi haƙƙinsa. Wallahi duk wanda ya samu kanshi a matsayin musulmi sai ya ce alhamdulillah, saboda musulunci ne kawai ke da irin wannan dokoki. Mun taɓa zama a wani taro da aka yi na ƙasa ne, aka tara mutane, aka fincino malamai, aka fincino malaman Kiristoci, aka yi wani semina. Seminan abin da aka yi shine akan gado da kuma wasiya. Ha, aka tara limamai da fastoci. Wa kaga limamai ne, algawata malam, za a gaya musu gado ko kuma wasiya. To sai ya zamo taron wallahi musulmai ne kawai suka yi komai suka gama, don wanda suka zo ma suna karantar da su arna ne, ba musulmi ko ɗaya cikinsu. Amma sai ya zamo su ne suka cafke, domin mu muke da magana akan gado, mu muke da magana akan wasiya. Har aka yi aka gama taron, sai dai su suka nemi cewa don Allah musulmai su ba su hukunce-hukunce na gado, wanda muka tura musu a ƙarshe. A nan a ƙarshe da aka kafin a abin nan shine wata mata ciki take cewa, take ce ma wani bishop, ta ce ita ta ji duk wannan bayanan musulmai sun faɗi kaza kaza, shin babu gado ne a wurin Kiristoci? Sai fasto ya tashi ya kama kwane-kwane, ya ce ainihin littafansa su ne matayensa, su ne matayensa. Yi ta bayanai ta bayanai, a ƙarshe dai sai ta ce mishi to kenan babu gado? Ya ce a babu, mutane sai dai su yadda suka so. To wasiya fa? Ya ce to wata rana wasu sun zo wurinsa a kai, to amma daga baya da suka tafi ba su dawo ba. To mu kuma ga komai a shari'a, komai an kama mana a shari'a. Ina tuna wata a ciki, wata mata ta tashi ta ce wannan su fastocin da suke cewa su littafansu matayensu ƙarya ne, suna neman mata. Sai dai sauri na ɗaga hannu, Allah ya sa yana sauri na ɗaga hannu, na ce abin da ya tara mu nan shine human right, ba kowa haƙƙinsa, kar a ci haƙƙinsa a gaya mashi abin da bai dace ba, a bari. Illa abin da nake yau akwai human right groups su ma daban-daban, sannan kuma da waɗanda suke da ɗauke da HIV. Ya ce to abin da zai faru su ne sauran human right groups su tafi akan cewa akwai wasu wanda suke zama ba sa yin aure, nan an ci masu biological rights nasu. An ci masu mene? Biological rights. A ce su zauna ba aure, to lalle ne a fahimta ta shine akwai an tauye musu haƙƙi na me algatu wala ya za mu fassara biological right, abin nan haƙƙi na haƙƙin mutuntaka. A matsayin shi na namiji ba zai aure ba, a matsayin ta na mace ba za ta yi aure ba, kuma ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana halitta. Akwai mai ne a ciki? Akwai cutarwa.
Saboda haka mu musulunci ya kama mana komai, mu ne ya kamata kuma to tun da komai a musulunci ya kama mana, mu tabbatar da cewa muna isar da saƙon nan. Ɗaya daga cikin abin da zan ƙara zan tarkizi a kai game da ainihin tafsirinmu shine ƙoƙari akan isar da saƙon musulunci. Wannan shimfiɗaɗɗen addini mai kyakkyawan tsari, mai ababe masu yawa da ya shafi ɗan adam, wajibi ne mu kai ma waɗanda ba su san shi ba. Wajibi ne mu je mu kai ma waɗanda ba su san shi ba. Wallahi da yawa wasu ba su san addinin nan ba ne, shi yasa ba su bin sa. Idan sun san da shi, za su bi shi. Mu muke da kyakkyawan tsari, mu muke da dokoki, mu muke da ababe na alkhairi. Saboda haka mu dage mu ga cewa mun isar da ainihin saƙon Allah zuwa ga sauran jama'a, ma'ana al'amarin da'awa. Na jin ban gama fassara ayan ba ko? Fa idza balagna ajalahunna, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan suka kai ga iddansu, ma'ana mata waɗanda suke idda da mazajensu suka rasu. Ina wala junaha alaihim fi ma, to ayi haƙuri ba, arba'ata ashhurun. Fa idza balagna ajalahunna, idan suka kai ga ƙarshen iddan su, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku ku waliyai, fi ma fa'alna fi anfusihinna, na abin da suka aikata ga kawunan su, su mata kenan, bil ma'ruf, na abin da bai wuce ainihin abin da shari'a ya bayar ba. Ma'ana idan suka kai wannan lokaci, suka yi idda, suka gama da takaba, to ku ƙyale su su yi kwalliyansu, kuma ku ƙyale su a zo neman aurensu don a aure su. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Ku sani Allah subhanahu wa ta'ala game da dukkan ababen da kuke yi masani ne, cikakken sani, kuma mai ba ku labari akan dukkan abin da kuke yi, fa yujazikum bi, ya kuma sakanka muku da shi a ranar tashi alkiyama. Insha Allah za mu tsaya nan, sai kuma gobe mu ci gaba da yardan Allah. A yi haƙuri da abin da ya samu, abin da aka ji shi daidai, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, inda kuma muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah.